Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Kiwon lafiya. Da zarar cuta ta samu, to kuwa tabbas akwai maganinta. Sai dai abu mafi muhimmanci shine kowane ɗan adam ya fahimci hanya mafi inganci da zai riƙa yaƙar cututtukan da ke damunsa, wadda ta dace da muhallin da yake ciki, kuma ta hanyar abinci, sha ko motsa jiki da sauransu. Duniya ta yi nisa wajen bankaɗo hanyoyin samun waraka daga cututtuka ta hanyar amfani da magungunan gargajiya da suka haɗa da ciyayi, itatuwa, ganyayyaki, kayan marmari da sauransu, kuma a kimiyyance. Kiwon lafiya shine sunan wannan shiri da masu kallo da sauraro ababen girmamawa suke saurara, wanda kuma yake zuwa muku daga tashar Rumbun Ilimi domin sanar da ku hanyoyi da za ku bi wajen cin moriyar binciken masana kan amfani da magungunan gargajiya da kuma wasu hanyoyin domin samun kariya da kuma waraka daga cututtuka a kimiyyance. Tafarnuwa a matsayin maganin zazzaɓin cizon sauro. Zazzaɓin cizon sauro, wato abin da ake kira malaria fever a turance, zazzaɓi ne da cizon sauro ke haddasa shi. Wata hukumar kula da lafiya mai suna NHS da ke Birtaniya da kuma hukumar kula da lafiya ta duniya wato WHO sun ce sinadarin plasmodium da sauro ke ɗiga wa ɗan adam a yunƙurinsa na shan jini a matsayin abinci shine abin da ke haddasa wannan zazzaɓi. Zazzaɓin yana laƙume ɗimbin rayukan bil'adama da yawansu yake kamawa daga miliyan 1.5 zuwa miliyan 2.5 a kowace shekara, a bisa wani bincike da aka gudanar wanda kuma aka wallafa shi a jaridar The New York Times ta ranar 27 ga watan Nuwambar shekarar 2001. Shin ko cin tafarnuwa zai iya wani tasiri cikin harkar zazzaɓin cizon sauro? Eh, za ta iya yi, in ji Crandall, wani mataimakin farfesa a fannin Laboratory Medicine and Pathology a Jami'ar Toronto da ke Canada. Sinadarin disulfide yana da ƙarfin yaƙar ƙwayar cutar zazzaɓin cizon sauro wato plasmodium. Kariya daga zazzaɓin cizon sauro. Ana iya amfani da tafarnuwa wajen rigakafin zazzaɓin cizon sauro. Binciken kimiyya ya tabbatar da samun kariya daga zazzaɓin cizon sauro ta hanyar cin tafarnuwa, abin da zai kai ga jikin ɗan adam ya samu sinadarin allicin daga gare ta, wanda shi kuma zai ratattaki ƙwayar cutar cizon sauro wato plasmodium da zarar ta shiga jikin ɗan adam. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, dukkanin masu ɗauke da wannan cuta Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu. Waɗanda kuma ba sa ɗauke da ita, ya Ubangiji Allah ka ƙara kare mu tare da dukkan zuriyarmu. Allah mun gode maka da ka ba mu ikon zuwa ƙarshen wannan darasi lafiya ƙalau, muna kuma roƙonka ka sake ba mu damar shirya wani sabon shirin domin amfanar da masu kallonmu da kuma sauraronmu. 08039648244 ita ce lambar mu ta WhatsApp.
Sannan kuma ana iya lalubar kalmar Rumbun Ilimi a kafar sada zumunta ta Facebook da kuma tashar yaɗa bidiyoyi ta YouTube. Muna da shafin Facebook mai suna Rumbun Ilimi wanda muke fatan ku yi liking. Muna kuma da tashar YouTube ita ma dai mai suna Rumbun Ilimi wadda muke fatan ku yi subscribing. Yin waɗannan abubuwa su ne za su ƙulla kyakkyawar zumunta tsakaninmu da ku, sannan kuma su ba da cikakkiyar damar sanar da ku a duk lokacin da muka sabunta shirye-shiryenmu. Wannan kuwa na tabbata hanya ce da za ta taimaka muku wajen cin cikakkiyar gajiyar shirye-shiryen da muke yaɗawa a koda wani lokaci. Tare da fatan cewa kuma za ku bayar da taku gudunmawar wajen yaɗa wannan shirin. Kuna iya lalubar yadda ake shiga tashar YouTube a cikin YouTube domin sanin makama. Sannan kuma kuna iya ziyartar babban shafinmu na Rumbun Ilimi, wato https://rumbunilimi.com.ng domin karanta cikakken wannan bayani a rubuce. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.
Makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa. Haka ne.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.